Batun waƙoƙin batsa da tsohuwar jaruma masana'antar Kannywood wadda take fitowa a cikin shirin nan mai dogon zango take ta rerawa episode episode, tana fitarwa babu ƙaƙƙautawa.
Kwalelanka. Ai, ka gani kana so kwalelanka. Nan gani nan bari kwalelanka. Na canza gida, na canza kala, na bar sana'ar wa 'yan wahalar. Ai, na canza gida, na canza kala, na bar sana'ar wa 'yan wahalar. Kwalelanka. Ai, ka gani kana so kwalelanka. Nan gani nan bari kwalelanka. Na canza gida, na canza kala, na bar sana'ar wa 'yan wahalar. Ai, na canza gida, na canza kala, na bar sana'ar wa 'yan wahalar.
Ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin. Kamar dai yadda kuka sani, tsohuwar jarumar da take fitowa a shirin nan mai dogon zango, wanda nan ba da daɗewa ba aka cire ta daga cikin wannan shiri mai dogon zango, an ji ta tana ta rera waƙoƙi babu ƙaƙƙautawa, samfuri samfuri, waƙoƙin da suke cike da batsa a cikinsu. Sai dai dama masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce kowa da kifin da ya karɓe shi, wai makocin mai akuya ya sai kura. Sannan kuma dukkanin wanda ya gyara ya sani, wanda kuma ya bata ya sani. Sannan kuma Allah maɗaukakin sarki yana tsaye a madakata yana jiran dukkan wanda zai zo. Kamar yadda kuka sani, wannan jarumar ta kasance a baya tana fitowa a cikin shirin nan mai dogon zango, wanda sunan jarumar na ainihi shine Safiya, wanda take fitowa a matsayin Safara'u a cikin shirin nan mai dogon zango.
Na bar sana'ar wa 'yan wahalar. Kwalelanka. Ai, ka gani kana so kwalelanka. Nan gani nan bari kwalelanka. Na canza gida, na canza kala, na bar sana'ar wa 'yan wahalar. Ai, na canza gida, na canza kala, na bar sana'ar wa 'yan wahalar.
Bayan cire jarumar ba da daɗewa ba ne ba aka ga jarumar ta canja wata ɗabi'a ta inda ta fara rera wasu waƙoƙi babu kai babu gindi, waƙoƙin baɗala da fitsara.
Na canza gida, na canza kala, na bar sana'ar wa 'yan wahalar. Ai, na canza gida, na canza kala, na bar sana'ar wa 'yan wahalar. Kwalelanka. Ai, ka gani kana so kwalelanka. Nan gani nan bari kwalelanka. Na canza gida, na canza kala, na bar sana'ar wa 'yan wahalar. Ai, na canza gida, na canza kala, na bar sana'ar wa 'yan wahalar. Kwalelanka. Ai, ka gani kana so kwalelanka. Nan gani nan bari kwalelanka. Na canza gida, na canza kala, na bar sana'ar wa 'yan wahalar. Ai, na canza gida, na canza kala, na bar sana'ar wa 'yan wahalar.
Wannan sabuwar ɗabi'a da wannan jaruma ta bullo da ita ba ƙaramin ƙonawa da dama daga cikin jama'a rai ba, ta inda suka dinga mai da martani da cece kuce akan cewa shin anya kuwa ta samu tarbiyya daga gida? Shin anya kuwa tana tare da masoya na gaskiya waɗanda za su faɗa mata gaskiya ta share bakinta, ko kuma a'a ta rasa mafaɗi ne?
A wani ɓangaren wasu tana burge su, domin gani suke yi tamkar tauraruwar jarumar haskawa take yi, ta inda ya kamata a ce ta ci karanta babu babbaka, ta sarara wa rayuwarta, tunda a ganin su lokacin haskawar tauraruwar ta ne yayi. Don haka dole ta yi abin da ranta yake so, ta sarara wa rayuwarta, ta toshe kunnenta ga dukkanin wasu maganganu da jama'a za su faɗa. Sai dai wannan tabbas kuskure ne ƙarara ga masoyan nata waɗanda suke ganin cewa hakan shine daidai ga rayuwarta, domin dukkanin mutuncin ya mace bai wuce zuwa ta yi aure ta koma zuwa gidan mijinta ba, domin ta raya sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wasu jama'a da dama suna ganin fitar jarumar daga cikin tsohon fim ɗin da take fitowa a cikin shirin mai dogon zangon nan, cire ta shine ya janyo dalilin da ta koma cikin wannan sabga ta lalata baɗali da take aikatawa na fitar da samfurin waƙoƙin batsa ƙarara a fili ba tare da jin kunya ba, kuma duk da kasancewarta a matsayinta na 'ya mace. Wannan abubuwa da wannan jaruma take aikatawa ya janyo mata abun faɗa ba kaɗan ba, ta inda jama'a da dama suke ganin dama wannan ba baƙon abu bane ba, in dai a wajen aikata irin harkoki na baɗali ne a wajen 'yan masana'antar ta Kannywood. Wannan ba wani sabon abu bane ba, kuma ba baƙo bane ba, abu ne wanda dama an saba gani. Kamar dai yadda kuke gani, waɗannan su ne samfurin kala-kalan waƙoƙin da jarumar take fitarwa babu ƙaƙƙautawa, wanda aka rasa samun wanda zai ce mata share bakinta. Duk da cewa jama'a da dama wasu sun yi tur da Allah wadarai da wannan abu da jarumar take aikatawa, har da wasu da suka wallafa bidiyoyi da dama suke mai da martani ga wannan jaruma. Amma duk da haka ta toshe kunnenta, ta yi uwar shegu, ta ci gaba da abin da ranta yake so, abin da rayuwarta take nuna mata cewa shine gaskiya a rayuwarta. Sai dai kash, ta manta kafin ta an yi da yawa da dama waɗanda suka shuɗe, yau sai dai ka ji labarinsu.